إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ومصطفاه من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه، فصلى الله وسلم وبارك عليه في الأولين والآخرين، وصلى الله وسلم وأنعم وبارك عليه كلما ذكر عن ذكر ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني في الله عز وجل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiyar magana, duk lokacin da na shigo wannan masallaci da mixed feelings nake shigowa, kuma ba sai na faɗa muku ba, kun san dalili, kun san abin da nake tunawa da shi da kuma wanda nake tunawa da shi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar, Allah ya gafarta masa. Rayuwar da Allah ya bamu bayansa, Allah ya ƙara mata albarka. Idan cikawar mu ta zo, Allah ya mana arzikin cikawa da imani da gamawa lafiya da cikawa muna aikin ƙwarai kamar yadda shi ya samu. ‘Yan uwa, kamar yadda liman ya faɗa, bai ware mani hakikanin abin da zan yi magana a kansa ba. Don haka kafin in fito masallaci sai nake tunanin ɗaya daga cikin hadisai masu ɗauke da wasici na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga cikin jawami'ul kalim, takaitattun kalmomi masu faɗin ma'ana wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa. Saboda haka sai tunani na ya faɗa kan hadisin Abu Dharr al-Ghifari wanda ya rawaito shi tare da Mu'adh ibn Jabal a cikin aljami' na al-Imam Tirmidhi, wanda shi Mu'adh yake ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ausini ya Rasulullah." Sai ke ce masa: "Ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan." Dun ka tattara wannan hadisi sadara guda ne, layi ɗaya ne ko, amma ilimin da ke cikinsa yana da yawa. Hadisi yana da ƙarfi saboda ya zo ta hanyar bijiman malamai, manyan sadaukai, kuma daga cikin magabatan baradin musulunci na sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Abu Dhar Jundub ibn Junadat al-Ghifari da Abu Abdurrahman Mu'adh ibn Jabal, wanda dukkansu magabata ne daga cikin as-sabiqun al-awwalun. Abu Dharr al-Ghifari yakan ce ni ne na huɗu a musulunci, kuma da yawa masu rubuta tarihin haka suke rubuta cewa shi ne na huɗu a musulunci. To ba shi ne na huɗu a musulunci ba, amma abin da ya faru, shi mutumin Gifara ne. Gifara wata kabila ce da suke zango ɗaya tsakaninsu da Madina kan hanyar Makka. Makka tana zango 8, ma'ana kwana 8 ake yi daga Makka a je Madina. To idan ka kwana 7 za ka yada zango wurin Gifara kafin ka gari ka karasa Madina. Kuma kabila ce da a zamanin jahiliya sun shahara da fashi da makami. Za su tare ayarin matafiya su buge, su fashe, su amshe.
Don haka a wancan lokaci su abin alfahari ne. In ba ka iya zalunci, kai rago ne. Ƙabilar kuma ana iya mata zambo, ana iya zagin ku. Qubayyilatun la yaqdiruna bi dhimmatin wala yazlimuna an-nasa habbata khardali. Kai da ka fito daga guntuwar kabila, yar karamar kabila wadda ba ta iya alkawari ta saba duk ba ta isa ba, wadda ba ta iya zaluntar kowa komai. To kaga shi ashe babba ne a jahiliya. Saboda mi? Saboda suna da ƙarfin yin zalunci kafin musulunci ya zo ya gyara su. To Jundub da ya ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aiku kaninsa Unais, ya ce ka je maka ka shaƙo mana ƙanshin labari, an ce wani ya bayyana yana cewa shi annabi ne. Ya tashi ya tafiya. Ku duba neman gaskiya, tafiyan sati ɗaya zuwa, tafiyan sati ɗaya dawowa. Ya je maka ya dawo, ya ce ina labari? Ya ce na tarar da shi yana magana mai daɗi, ba ta yi kama da waƙa ba, kuma mutum ne bai faɗin gaskiya. Sai ce baka warkar da ni ba. Sai tashi da kansa ya tafi. Ko da ya zo, addinin musulunci ya fara bayyana, amma ana ɓoyonsa. Ba za a rasa mutum 17 a wani lokaci a musulunci ba. To amma da ya zo, sai mutum ne mai natsuwa, sai kwantar da hankali, ya ga ko zai samu wanda zai nuna mashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana 3 yana yawo kafin Allah ya haɗa shi da Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda ya kai shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A rana ta farko ya haɗu da shi, amma bai faɗa masa abin da yake buƙata. Ya ba shi masauki. A rana ta uku ya ce, shin bawan Allah, baka gano buƙatar ka ba ne? Ya ce in ka yi alkawarin za ka rufa mun asiri, zan faɗa maka. Sai ce da alkawari. Sai ce wannan mutumin da ya ce shi annabi ne, shi nake so in kai gare shi. Sai ce ai ka faɗo gida, ka zo mu tafi. Ya ce amma in muka kama hanya ka ga na tsaya kamar ina gyaran takalmina, ka wuce, kar ka nuna kana tare da ni, don kar ka ja mana matsala mu duka. To haka yake shirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzo Allah ya karanta masa Qur'ani. Manzo Allah ya karanta masa Qur'ani, nan take musulunta. Sai ce man ma'ak, wa ke tare da kai? Sai ce hurrun wa abd, akwai ɗa akwai bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne yake da security conscious. Mutum ya zo daga wani gari, ya zo ya tambaye ka halin da kake ciki, sai ka ƙwace sirrinka ka faɗa mashi, kai baka san hakikaninsa ba. Saboda ka sai ce masa ɗa da ba, kaga duk wanda ke tare da ce daga ɗa sai bawa. Amma a lokaci akwai Nana Khadija, akwai Sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Usman, akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Zainab bintu Rasulillah, akwai Ruqayya bintu Rasulillah, akwai Umm Kulthum bintu Rasulillah, duk sun musulunta. Akwai Zaid bin Harisa wanda shine maula, bawa ne. Kaga sai ce akwai ɗa akwai bawa. Shi Abu Zar sai ya ɗauka cewa mutum biyu ke tare da manzo Allah, su uku ne, don haka shine na hudun musulunci. So in kuna karanta tarihin sa ku tana cewa huwa rabi'ul islam, wasu ce khamisul islam, duk ba haka ba ne. Ba ra'ansa mutum 17 bisa ga ɗan ƙidayar da na yi cikin sira ta Ibn Hisham, kuma wannan shi na kawo cikin littafin Alkaki da Ruwan Zuma, wanda kamar da kuka sani tarihin sira ce ta mafi tsarki ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So Abu Dharr al-Ghifari magabaci ne a musulunci. Da ya musulunta, sai manzo Allah ya ce to ka ɓoye musuluncin nan naka, ka koma garin ku, wataƙila Allah ya amfanar da mutanen garinka da addinin. Sai ce wala manzo Allah, ba ni iya tafiya ina ɓoye wannan imani da nake ji a zuciyata. Kun ga manzo Allah ya ƙi bayyana masa adadin musulmi saboda yana tsoro ko? To shi kuma sai ya fito fili abin da zai nuna shi sadiq fi imani. Me yayi? Sai je filin Ka'aba ya ce ya ma'ashara Quraish, inni ushidukum an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kalmar da ba a isa faɗe ta ba a wancan lokaci. Suka yi ciri a kansa, suka yi ta duka, sai da Abbas bin Abdulmuttalib, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rugo da gudu ya cece shi. Ya ce kun manta ɗan Gifara ne? Kun manta ƙabilarsu? Kun manta ayarinku na fatauci ta nan yake bi in zai je sha? Sannan suka ɗaga masa kafa. Ya zo Abbas ya bashi masauki, kashi gari ya dawo wurin manzo Allah sallallahu alaihi. Manzo Allah ya ce na ji abin da ka yi, Allah ya karfafi imaninka, amma ka koma gida. Ya ce wallahi manzo Allah ba na iya, sai na sake yin abin da na yi jiya. So su da irin mutanen da Allah ya zaɓa wa manzonsa tun a farkon musulunci. Kun san dalilin da yasa ake kiransa Abu Dharr? Kun taɓa jin labari? Ɗan kasuwa ne, ma'auni ne, yana awon abinci, gero, alkama, shinkafa da sauransu a zamanin jahiliya fa. Amma idan ya zo ya auna maka sa'i ɗaya, sai ya ɗiba ya zuba, ya ɗiba ya zuba, tun yana ɗiba da tafi har ya ɗiƙa ɗiba kaɗan, har ya kai sai ya kama yana ɗiba ƙwara ɗaya ɗaya yana zubawa, sai ya tabbata mudunka ya cika tsab sannan ya zuba maka. Shi yasa suke kiransa Abu Dhar. Ko a jahiliya bai taɓa shan giya ba. Ka ji wa'inda Allah ya foundation ɗin musulunci da su tun da farko. Abokin ruwayar sana hadisin shine Mu'az ibn Jabal Abu Abdurrahman. Matashi ne wanda ya musulunta bai kai 18. Duk duka rayuwarsa bai wuce shekara 33 ba har Allah ya karɓi rayuwarsa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi kamben sarkin malamai a lahira. Yace inna Mu'adhan yub'asu yawm al-qiyamati amama al-ulama'i bi ratwa. Allah zai tashi Mu'adh ibn Jabal ranar alkiyama da tazara tsakaninsa da malamai. Haka duk wanda yake ji cewa shi malami ne, to talakan Mu'adh ibn Jabal a ƙarƙashin tutarsa za mu tashi liman insha Allah ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce a'lamuhum bil halali wal haram Mu'adh ibn Jabal. Ya fi kowa ilimin sanin halal da haram. Kamar yadda a sahabbai akwai wanda ya fi kowa ilimin gado, shine Zaid ibn Thabit. Akwai wanda ya fi kowa kunya, shine Usman Ibn Affan. Akwai wanda ya fi kowa tausayi, shine Abubakar Siddiq. Akwai wanda ya fi kowa tsanani wajen tabbatar da dokar Allah, Umar ibn Khattab. Akwai amintaccen al'umma, shine Abu Ubaidah ibn Jarrah. Duk manzo Allah ya faɗe su a hadisi. Su waɗannan malaman guda biyu, shi Mu'az ya yi gwamna ma manzo Allah ba sau ɗaya ba, shi kuma Abu Zar ya yi tsawon rai, shi ya rasu tun cikin khalifancin Umar. Abu Zar ya yi tsawon rai har zamanin Usman, da yake daman dattijo ne, tsufa ya kama, sannan yana da wani tunani. Abu Zar a tunaninsa da ƙudurinsa, kuɗi Allah ya ba da shi ne don a kashe. Kila kuma ku yarda da wannan ko? To amma naku ya bambanta da na Abu Zar. Shi Abu Zar so yake mutane su rayu kamar tsuntsaye. Tsuntsun ya fita daga gijinsa, in ya je ya wuni ya ce ƙoshi, da me zai dawo? Ai dawo da komai. Zai dawo gijinsa ya kwanta, gobe ya me? Ya sake zuwa nema. To haka Abu Zar yake so kowa ya rayu. Duk abin da ka samu yau ka kashe yau, saura ka yi sadaka, gobe ka nema ga Allah. Kun ga wannan rayuwar tana yiwa a ƙauye, amma a birni tana yiwa. So da al'amari ya girma aka buɗe birane, sai da na Mu'awiya yana gwamna a birnin Sham. Abu Zar an tura shi a matsayin soja yana can, shi baya aje komai, kuma sai ya dawo yana wa'azi cewa gwamnati ma kar ta aje komai. Don haka in ya zo ana fasalin, ana budget, zai ɗauki sanda, daman girma ya fara kama, zai buga ma gwamna, ke kuna tara kuɗi, alhalin ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa ba na burin Allah ya tara mini dutsen Uhud na zinare, in waye gari gobe akwai komai sun da duk na yi sadaka da shi. Wato yana so ya ce gwamnati ita ba komai ta rabe yau, to ƙarshen wata a biya albashi da miko. Malamai sun yi sun yi su ya fahimta, to idan ba a ji kuɗi ya za a yi zakka? Zakka ai sai dukiya ta shekara za a yi ko? Shi sai ce shi duk bai fahimta wannan. A shugaban hukumar zakka ya ce ƙwarai. To ƙarshe sai da na Mu'awiya ya rubuta wasiƙa ya aika Madina wurin sarkin musulmi Usman, ya ce a sanar da Usman cewa fa Abu Zar ya fara tara mutane kusa, duk wanda yake da ra'ayi saɓanin masu mulki, to yanzu nan zaka ga mutane sun kewaye shi. Mutane suna son wanda zai fito na fito da wanda a gaba, ko wanda a shugaba, wanda mai ɗaukaka, ko malami ne, ko attajiri ne, ko ɗan siyasa ne, ko mai mulki ne. Inda ka fito ka ce za ka yi magana kansa, ko za ka saba masa, ko za ka fito na fito da shi, to yanzu mutane na kiyaye su ce ka ji na Allah, Ji mai faɗin gaskiya. To sai na Usman ya aika wasiƙa ce yana kiran Abu Dhar. Abu Dhar yanzu ita ma Madina ba ta zaunuwa gare shi, saboda Madina ita ma ta zama birni a lokacin. Sayyidina Usman ya tuna wani wasici da manzo Allah ya yi ma Abu Dhar, ya ce masa: idza balagha al-bina'u sal'an fakhruj min al-madina. Manzo Allah ya yi ta tanadin Abu Dhar da wasiyoyi daban-daban, yana ce masa: ya Aba Dhar, inni araka da'ifan wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, fala ta'ammaranna ala ithnain wa la tawallayanna mala yatim. Abu Dhar, kana da rauni. La ilaha illallah. Yanzu mutumin da zai fito a lokacin Quraysha na faɗa da musulunci ya ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ke da rauni? Eh, yana da rauni, amma ba ta fuskar imani ba, ta wani ɓangare na tunani. Kar ka ɗauka kowane malami ya fahimta daidai da kowane malami. Ga sahabbai, ga su Usman ɗin, ba su iya canza ba Abu Zar Algifari tunani ba, ba su iya canza masa wata fahimta ba. Suna da ayoyi, suna da hadisai, suna da hujjoji, amma ba su iya canza masa ba. So kar ka taɓa tsamanin duk duniya a taro akan ra'ayi iri ɗaya, ba zai yi ba. So in dai ba tushen musulunci aka saba ba, in ba tauhidi aka saba ba, in ba bidiya aka kago a addini ba, to ka bari mutane su da fahimta daban-daban, kana lurar da su, wanda Allah ya sa ya gane ya bi, amma kar ka tilasta. Manzo Allah ya ce masa yana da rauni. Kaga kenan ana iya samun mutum mumini mai ƙarfi a wasu wurare amma mai rauni a wani wuri ko a wasu wurare. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa habbu ila Allah min al-mu'min ad-dha'if, sai ce wa fi kullin khair. Daka in an fika ilimi, to kamata kar a fika takawa. In an fika takawa, kamata ya kar a fika kuzari wajen sadaka. In an fika wajen sadaka, kamata ka dage wajen sada zumunta. In an fika a nan, kamata ya kai kuma kar a fika wurin faɗin gaskiya. Yana cikin manyan qualities na Abu Dharr al-Ghifari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma azallatil khadra wala aqallatil ghabra ala asdaqa lahjatan min Abi Dharr. Sama bata taɓa yin rumfa ba, ƙasa bata taɓa ɗaukar wani mutum ba, sama bata taɓa yin rumfa akan wani mutum ba wanda ya fi gaskiyar harshe fiye da Abu Dharr. Tare da aka ce ni araka da'ifa, gashi mai faɗin gaskiya amma yana da rauni. So kar ka ɗauka kowa ya daidai da kai ta ko'ina. Inda ka fi wani, wani kuma ya fi ka. Karkare da musulmi duk yadda yake, don wai ka fi shi ilimi, ko don ka fi shi zahirin ibada, ko don ka fi shi wani alkhairi ko wani iri ne. Yana shi kuma ya fi ka da wani abu wanda kila duk duniya bata san shi ba, daga shi sai mahaliccinsa. To shine sai manzo Allah ba shawara ya ce wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka abin da nake so ga kaina, fala ta'ammaranna ala ithnain. Ina baka shawara kar ka yadda mutum biyu su yi ma shugaba. Yanzu da Allah a tafiyar nan da muka yi, da irin Abu Zar ne jagoran mu, duk guzurin mu gaba ɗaya na hannunsa, me zai faru? Duk sadaka zai da shi. Ka in kuɗin mai ya kare kuma ya za a yi kenan? Eh, daman tafiyar ta jirgin sama ce, kaga in ba mai an samu matsala. Sannan ce wala ta walla yinna mala ya ce kada ka yarda a baka ajiyar dukiyar marayu, don sadaka zai daita. Saboda haka duk imaninsa, duk gaskiyar maganarsa, bai dace da shugabanci ba. Ashe kaga da muke cewa sai mai gaskiya, tun farko kuskure muka yi. Ba mai gaskiya ɗaya ake nema ba, mai ƙarfi ake nema. To mun kawo mai gaskiya amma ƙarfin ya gagara. Mai gaskiya ya yi gyangyaɗi, ya yi barci, ina ji hadda min shari. Saboda haka jirgi yana tangal tangal. Gaskiyar magana ce wannan. Abu Zar mai gaskiya ne, amma misali ce kar ka zama shugaba, saboda akwai wasu qualities da ake buƙata na amana, na jajircewa, carrot and stick. Yanzu kana iya saki ka bayar mutane su ji daɗi, kuma kana iya ɗaga sanda ko bindiga ko doka su ji tsoro. Dole zan kana iya haɗa biyu. Yanzu idan ma'aikaci ba daidai ba, take za ka cire shi ka sa wani, ko kuma ka bashi last warning.
Amma kullum harkar tsaro ta lalace. To muna jaddada lalle sojoji ku ƙara can ɗamara. Ɗamara har ta nawa kuma? Wani ya yi sata, an gano shi, an ce ci gaba zai gyara, an cire shi, ba ɗauki kowane irin mataki a kan shi ba. Gobe ma wani sai yayi. Wanda ya yi kidnapping, an zo an kara ma duniya, yana faɗan ga yadda ya ga yadda, daga nan ba a ƙara jin ya aka yi da shi ba, duniya sai ta lalace. Ku yi haƙuri, na ja labari game da sahabban hadisin na hadisin ya kamata mu karanta, amma sai labarin ya yi tsawo dangane da tarihin wannan bayan Allah guda biyu suka rawaito hadisi daga manzon Allah. A ɗaya ruwayar ta Tirmidhi sai ke cewa qultu ya rasulullahi ausini, na ce ya manzo Allah ka mini wasici. Sahabbai suka mutane masu son alkhairi, kowa zuwa yake ce manzo Allah ka mini wasici. Wani da ya tambaya manzo Allah ce la taghdab, kar kai fushi. Faraddada miraran qala la taghdab. Manzo Allah ka mani wasici, ce kada kai fushi. Ce manzo Allah ƙara bani shawara, ce kada kai fushi. Ce manzo Allah to na ji wannan, kuma a ƙara bani shawara, ce kada kai fushi. Wato shi a rayuwa inda zai daina fushi ko zai daina ɗaukar mataki a lokacin fushi, duk rayuwarsa za ta iya matsalarsa kenan. Shi kuma Abu Huraira ne manzo Allah ya ce masa cewa yi kada ka kwanta sai ka yi witiri, kowane Litinin da kowane Alhamis ka yi azumi. Ausani khalili bi salatin ko la ada'uhunna ma hayitu. Mene na farko liman? Wa an wutira qabla an anam salatu duha, sallar duha. To shi kuma Mu'az sai manzo Allah ya ce masa me? Ya ce masa ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi'il sayyi'ata alhasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka bi zunubinka da lada don ladar ta goge shi, ka kyautata zama da mutane. Wannan ta kira alwasiyatul jami'a, haɗaɗɗiyar wasiya. Haƙoƙi duka a kanka kai ɗan guda uku ne. Akwai haƙƙin Allah mahaliccinka a kanka, kai kanka akwai haƙƙin kanka a kanka, sannan akwai haƙƙin mutane a kanka. Ba haka ne Salmanul Farisi ya faɗa ma abokinsa Abu Dhar ne ko? Abu Darda, Abu Darda. Sayyidina Salman, manzo Allah ya haɗa abota tsakaninsa da Abu Darda. Sai kai ziyara gidan Abu Darda, ya kawo masa abinci, sai ya tambaye matarsa. Matar ta ce Abu Darda mutumin kirki ne, kwana yake sallah, wuni yake azumi. Sai ya fahimci saƙon, idan yana kwana sallah ina na taƙin, kuma wuni yana azumi. To sai kai ziyara gidan, sai ce ga abinci nan ka ci, ni azumi yake. Ce ba zan ci ba sai ka ci. Ya kai azumin ya ci. Suka kwana ɗaki da ya tashi zai sallah, ya ce a'a, bacci za mu yi. A awa 2, awa 3 ya tashi ya ce a'a, bacci za mu yi. Sai da ya rage saura awa 3, kamar ƙarfe 2:30 ko 3 na dare, sai ce to yanzu tashi mu yi sallah. Suka yi sallah ƙarshen dare. Aka waye gari, ya ce da azumi? Ya ce a'a, breakfast za a yi, ba za ka yi azumin ba. Sai ce masa inna li nafsika alayka haqqan wa inna li rabbika alayka haqqan wa inna li ahlika alayka haqqan wa inna li zawrika alayka haqqan fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Kai kanka kana da haƙƙi ga rayuwarka. Rayuwarka ita ce abin hawanka. Idan abin hawanka ya lalace, me zai faru? Kar ku da muka ji jiya da jirgi ya iso, muka ga ga Maiduguri muna kallo aka wuce, muka je aka sake daga Maiduguri muna kallo aka wuce, sau huɗu ana haka. Ashe vice president yake nan ana jiran sai ya tashi sannan mu sauka. Mu kuma mun ga an je a dawo, muka ce to kar mai ya kare fa.
Inda ta Abu Zarri da mai ya kare.
Eh?
Inda ta Abu Zarri da mai ya
Inda ta Abu Zarri da mai ya kare. To jikinka shine godiyarka.
Shi ne abin hawanka, so yana da haƙƙin ka ba shi hutu. Ya ce matarka tana da haƙƙi a kanka, baƙonka ma yana da haƙƙi a kanka, Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, to kuwa ka ba shi haƙƙinsa. Suka waye gari suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sadaqa Salman. Salman ya faɗi gaskiya, so kowa ba shi haƙƙinsa. To wannan wasiya da manzo Allah ya yi ma Abu Dharr kuma Mu'az tana nuna cewa haƙƙoƙi guda uku ne. Akwai haƙƙin Allah mahalicci, da haka sai manzo Allah ya ce ittaqillah haisu ma kunta, haƙƙin Allah kenan. Akwai haƙƙin ka kai rayuwarka akan kanka, sai manzo Allah ya ce wa atbi sayyi'ata alhasanata tamhuha. Akwai haƙƙin jama'a, sai ce wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Idan ka tsare waɗannan haƙƙoƙin guda uku zaka zauna lafiya, kuma duniya za ta yi maka daɗi, lahira za ta yi maka kyau. A haƙƙin Allah sai ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah. A ina? Ya ce haisu ma kunta. Haisiya a nan haisiyatal waqt, ay fi ayi waqtin kunt, haisiyatu zaman, ay fi ayi zamanin wajadta nafsak, wa haisiyatul makan. Ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Da yawan mu suna barin saɓon Allah, amma saboda ba su samu dama ba. A garin kudu inda ka je an san ka, to ina za ka je ka yi fasikanci? Amma idan suka keɓanta ba su tsoron Allah. Kana gane wannan yanzu daga abubuwan da muke ta'awali da su a wayoyin na yanzu, musamman na intanet, na social media, WhatsApp, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Sai ka ga mutum matarsa tana kuriyar ɗaki, yana falo yana sabon Allah da wayarsa bata sani ba. Kuma da za ta buɗe ƙofa zai maza maza ya canza tasha. So takawa ita ce ka ji tsoron Allah saboda shi Allah ɗin. Fala taj'alillaha ahwana an-nazirina ilayk. Kai ya zan kowa kana shaya maya ganka, kana abin da bai dace ma baban da Allah. Wani ya bibi wata ‘yar uwarsa kyakkyawa ce, ina so ya fasikanci da ita, ta kiya masa. Abinka da rayuwa ta shiga wani hali, ta matsu, ta zo da buƙata wurin, sai ce kin san ni ma ina da buƙata. Ta kiya ta tafiyarta, ba ta samu mai taimakonta ba, ta sake dawowa. Ya bijiro da bukatarsa, da aka yi na uku sai ta ce to ta amince, nawa zai bata? Ya faɗa, ta ce ba ni. Ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa, ta karɓa ta sa a jaka, ta ce mu shiga. Ta ce amma sharaɗi guda, kar ka yadda inda wani yake ganin mu. Sai ce haba, nan kuma ya ba sai kin faɗa ba. Ya shiga ya kulle, aka shiga wani wuri aka kulle, ya ce yanzu ba mai ganin mu. Ta ce wallahi ana ganin mu. Ya duba ko ina, ya ga tagogi, ya gyara labule, ta ce har yanzu ana ganin mu. Sai ce to mu fita can a filin gida, ki ganin kowa baya ganin mu ba taurarin nan ba. Sai ta ce to ina wanda ya taurarin? Sai jikin sai fara ɓari. Sai ce ki tafi, na bar maki kuɗin saboda Allah. To bai kamata a ce kana gudun mutane su ganka kana zunubi ko kana sabon Allah ba, amma baka gudun Allah ya gane ka. To akwai inda zaka shiga Allah baya ganin ka. Don haka takawa ita ce ya zamanto kana tsoron Allah don shi Allah kansa, kana gudun fushin Allah don ka san hatsarinsa gare ka, kana neman yarda Allah gwargwadon ikonka. Idan ka yi wannan, bin umarnin Allah zai maka sauƙi, nisantar hannun Allah zai maka sauƙi, faɗa da shaiɗan zai yi maka sauƙi, za ka iya kokawa ka kada shi, tunda shi shaiɗan daman ba a barin faɗa da shi. Ya ce sun mala'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin.
Fa wa rabbika la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Qala fal haqq wal haqq aqul la'amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Ya yi rantsuwa, ya ce Ubangiji, na rantse da girmanka da darajarka, duk sai na halaka 'yan Adam. Ba dai Adam ya zama dalilin na fito aljanna ba? To duk zan halaka su, illa ibadaka minhum mukhlasin, sai zababbu a cikin. Za ku tambaye shi sai ya bincika muku, amma ya ce kawai dan aljanna. Suka je DITV, aka ba su lamba ta, suka kira ni, suka ce wani ya nemi aure ya a gurinmu, ya ce sunansa ɗan aljanna, ka san shi? Da ce wallahi ban san shi ba, amma dai ina fatan duk inda ɗan aljanna yake kai. Suka ce to ka bincika mana. Da zuwa na ma'aikatar filaye, mutumin na farko da na fara haɗuwa da shi, sai na ce ka san ɗan aljanna? Ya ce ƙwarai ko, ai shi ne darakta na sashe kaza. To shi na san shi kuma yana da shi. Na ce ya yake? Ya ce kamar sunansa. Ya ce tsakaninka da Allah, in kana da ya ko ƙauna kana bashi? Ya ce wallahi ina bashi. Ban sake tambaye kowa ba sai na buga musu, na ce kun ji abin da aka faɗa, ana ce masa ɗan aljanna ne saboda halinsa. To kar ka yi mamaki, wannan shaida kaɗai ta mutane suna kiransa ɗan aljanna ta zamo dalilin shigarsa aljanna. An faɗi wata mata mai yawan sallah, mai yawan ibada, aka ce amma makota suna kuka da ita. Manzo Allah ce innaha min ahlin nar, ta wuta ce. A kaga ko ita kuma wance ba ta ƙoƙarin ibada, amma kowa na jin daɗin zama da ita, ce innaha min ahlil janna, yar aljanna ce. Saboda haka idan kana Ahlus sunna, idan kana ustazu, kana mai ibada, yi ƙoƙari ibadan nan ta zama cikin ɗabi'unka da halayenka. Wannan shi ke nuna ka fahimci addini. Amma ga ka malami mai yawan karatu, in ka ja kira'a kowa sai ya fashe da kuka, in ka fassara kowa sai ya ji daɗi, amma duk wanda ya mu'amala da kai ta kuɗi sai ya ce kash. Duk wanda ya baka amana sai ka cinye. Duk magana in ka faɗi sai an bincike ta, saboda ba a shiga ɗaka da maganar ka. Addinin ka baya da ƙarfi. Sayyidina Abdullahi dan Umar ya taɓa shiga masallacin Ka'aba. Kun san kanin manzo Allah ne ta wajen matarsa ko? Kamar yadda nake babbar bare ta wajen kan wasu malam.
Ta kowane ɓangare. Ta kowane ɓangare.
Sai Ibnu Umar ya yi dawafi, ya yi sallah kuma da sauri ya fita, sai wani ya riƙe shi, irin matasan na yan bana bakwai, sai ce kai, an ce sahabin manzo Allah ne. Ce ya babu wai, na sha kwana a gidansa, saboda Hafsa yassa ce gidan manzo Allah, matan manzo Allah. Sai ce to aka yi na ga kayi dawafi da sauri, kayi sallah da sauri? Sai ya dariya, ya ce ai ku yaran nan kun fi mu komai, kun fi mu sallah, kun fi mu salati, kun fi mu yawan karatu, kun duk ustazanci kun fi mu. Ya ce abu uku ne mu sahabbai muka fi ku da su: mun fi ku gaskiya, mun fi ku amana, mun fi ku alkawari. To nan matsalar mu ta 'yan Najeriya take, eh?
Ayatul munafiqi.
Ayatul munafiki salas. A nan ne mu 'yan Najeriya muke da matsala. Wannan haɗuwar da kuka yi a wannan masallaci na Indimi a yau, babban malami a Makka yana da wahala ya tara irin wannan adadin in zai wazi. Haka ne malam ko baka? Babban malami a Madina, wanda in muka je ni da Sheik sai mun kai ƙasa saboda girmama shi, ba zai iya tara rabin ku ba. So mun fi sauran duniya kula da addini na zahiri, siga ta addini, gemu, wando daidai sunna, ko ba haka ba? Ina ka fito wa'azin ƙasa, ina za kana wa'azin jiha, gobe me za a yi wa'azin local government. Amma babu gaskiya, babu amana, babu alkawari. Wannan shi nuna ba mu fahimci addini yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka muna buƙatar gyara. An riga an nuna mini lokaci, kuma daman ina kula da lokacin da muke a kai. Ina roƙa Allah ya sa waɗannan kalmomi su zama masu amfani gare mu. Allah ya sa sun shiga cikin zukatanmu ba kunnuwanmu ba. Allah ya ba mu ikon aiki da su. Wanda ya asasa wannan masallaci yana nan da ransa aiko? To Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa dukiyarsa albarka. Babu shakka ya assasa alkhairi mai yawa, domin wannan cibiya ta haska ba jihar Borno kaɗai ba, ta haska Najeriya, ta haska Afirka.
Allah ya gafarta wa Malam Jafar, Allah ya gafarta ma khalifofinsa, Allah ya saka ma duk wanda yake ɗawainiya ma addini da alkhairi. Mu da muka zo baki, Allah mai da mu lafiya. Ku da kuke nan, Allah ya zauna da ku lafiya. Amincin da aka samu na wani lokaci, Ubangiji Allah ya sa ya dawwama, ya ci gaba. Mu kuma can yankin mu da fitinar ta koma can, to ku taimaka mana da addu'a, Allah ya ɗauke mana ita, Allah ya raba mu da ita. Allah bai iko ne akan komai. Wa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.